Ciki ɗaya, ‘yan uwa na juna.
Alhamdulillah. Ɗazu me kike cewa ne?
Sai yanzu ka gani kenan da ka gama shan shayin.
Ya guri. Saboda tsabar yunwa ciki na haɓar yake fat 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 haka. Kai, yunwa dare? Alƙur'an yunwa dare ba kyau.
Gaskiya.
Wai.
Na ce yaran nan gashi har sun tafi kana bacci.
Oh. Ai kin san mun yi ina jin aka. Mun yi sallama shi jiya da dare.
Okay.
Eh, mun yi sallama shi jiya da dare. Ai sai dai godiya ga Allah subhanahu wataala. Domin idan Allah ya baka da kamar Lawal, to ya gama maka komai. Wallahi.
Gaskiya.
Ni sai nake ganin ba wani abu ne illa sakamakon addu'o'i da mutum ya dinga yi a baya. Shine kuma Allah ba shi abin da zai huta kuma yana gani yana jin daɗi. Wallahi.
Gaskiya Lawal ba daga nan ba, akwai hazaƙa, ga biyayya, ga shi da ƙoƙari sosai.
Allah, alhamdulillah.
Yarinyar nan ma ina ga tana matuƙar son shi. Masu na gaskiya ba na tunanin akwai yaudara.
A'a. Kai ka ji ki. To da ya kika sa rai? Ai a jini ne ko kin manta ne? Ai gado ne. Ko kin manta ne sai in tuna miki.
Ban manta ba. Alhaji kenan.
Allah. Na daga ta zaki wallahi ba zan fita ba yau. Ni na wuce.
Kyau, a dawo lafiya.
Sai na dawo.
Allah ya tsare.
Amin da san annabi da Alƙur'ani. Sai a dan kinkin wurin ko?
Insha Allah.
Yawwa.
Kalmar so baki ke furta, amma a zuciya yake da mazauni.
Furta soyayya.
Alhamdulillah.
Kwana biyu. Na san kyawun mutum a ce yana cika alƙawari. Na yi ma tunani za ka yi disappointing. Ina fatan
Ai disappointment ba shi daga cikin tsari.
Gaskiya ne. To, da farko dai sunana Sadiq S. Baba.
Oh, kai ne ɗalibin da ya kamu da ciwon son masoyi?
Eh, to zan iya cewa.
Ai hakan ne ma, ba wai kai tunanin cewa. So, Malam Sadiq S. Baba, ainihin babban damuwar ka guda ɗaya ne. Abu ne mai sauƙi wanda kusan in ce zan iya in ka bi hanyoyin da na baka shawara. Abu ne da za ka samu kwanciyar hankali da kuma biyan buƙata akan yadda ka shi. Domin shi wannan matsala naka matsala ne babba, domin yana haifar da hanyoyi daban-daban wanda mutum zai iya, in fact ma zai iya samun kansa. So na san ba zan so a ce kai ka kasance cikin wannan ba. So abin da za a yi, zan bar ka ka tafi, zan turo maka hanyoyin da za ka bi domin samun matsala akan wannan matsala.
Okay, to ba damuwa.
Ina fata dai.
Sai mun yi magana.
To shi kenan, ina ba
Thank you very much. Na gode sosai.
Yaya zan yi akan so yau kun sani a tsakiya. Kaina yayi caji na ruɗe ina ta hajijiya. San ba ƙarfi a jikina tamkar mara lafiya. Wai yaya zan yi da ku ne na rasa shin ina mafita.
Salamu alaikum. An wuni lafiya, Mustapha?
Alhamdulillah.
Na ga na tura maka request, ban ga reply ba.
Kin san baya daga cikin tsari na a daga wayan masoya, sai dai su kira ko kuma sai dai su text. So wannan shine dalilin da yasa kika ban accepting. Amma dai
Yanzu ga na taso da kanmu.
Ba zai zama abu mai wahala. Abin da nake so da ke shine na fahimci cewa kamar waɗannan 'yan uwan naki na duk da ni na fahimci cewa ke ba wai ciki ɗaya kuka fito ba. Amma abin da nake ganin zan baki shawara a kai guda ɗaya ne shi abu mafi a'ala yadda suka bijiro miki da maganar soyayya, abu mafi a'ala shine ni dai a ganina ki haƙura da karɓar soyayya kowanne daga cikin su. Saboda idan kika duba za ki ga shi ainihin maganar gida idan ya taso Yake ya zama magana family, za a ɗauka ne kamar kin zo ne ki shiga tsakanin 'yan uwa. Duk wanda kika amince da sunan shi kenan. Kin zo ki shiga tsakanin 'yan uwa ne domin ki rubuta wannan zumuncin da ke tsakanin su, wanda kuma daga ƙarshe za a zo a tsane ki. To ni a ganina ba na son a ce kin fuskanci irin wannan matsala. So abin da zai fi shi ne kawai ina baki shawara ki je ki yi tunani, sannan kuma ina baki shawara in dai za ki ɗauki shawara ta shine ki buɗe zuciyarki domin ki amshi wata baƙuwar sabuwar soyayya daga wajen. Idan kika yi haka shine kawai za ki samu sauƙi, domin yanzu matsalar naki mai sauƙi ce. Ina fatan kin fahimta.
Zan je in yi nazari, zan shawara a kai.
Ba damuwa, Malama Sulita.
Na gode, sai an jima.
To ba damuwa.
Sirrin da ke zuciyata ke ce.
Sulita kenan, babbar abokiya kuma 'yar gata a gidan Alhaji Sani Baba.
Sinadarin so da kin kwashe.
Mr. Planner kenan. Ai tun da nake a rayuwa na ban taɓa cin karo da mutum irin ka ba.
Ko na yi fishi ina ganki sai na huce.
Na tura maka text message ban ga reply ba. Sannan I have been calling you.
Wani abun damuwa a cikin ta. Ina da solution akan damuwarki.
Da gaske?
Tabbas.
Yanzu a tunaninka kana tunanin cewa akwai wanda zaka haɗa ni da shi wanda zuciya na zo ɗaya da nashi?
Ni ko nake da shi.
Ina sauraron ka.
To, amma iyaka dai fahimta ko ya nazari na. Ina ganin wannan solution ɗin da idan na zo miki da shi ba za ki turning back akan shi ba. Akan wanda za ki miƙa ma zuciyarki. Ina ganin idan za ki miƙa zuciyarki ga Mr. Planner da kike tare da shi a yanzu.
What?
Kullum da baki ake furta soyayya.
Me kake nufi? Ban gane ba. Dama duk waɗannan abun da kake bani nufin ka dama don in so ka ne ka raba ni da ƴan uwana? Eh?
Inne soji zuciya ta yi amsawa.
Me nufin ka a kaina? Ka raba ni da ƴan uwana na jini? To bari in ga maka ji. Ba zan so ka ba, ban san ka kuma har abada ina gaya maka.
Wanda ya san gaskiya rabbi ne ɗaya. Sirrin da ke zuciyata ke ce. Sinadarin so da kin kwashe. Ko na yi fishi ina ganki sai na huce.
Na san cewa zuciyarki za ta saƙa miki abubuwa iri daban-daban.
Ke ce mai mulkin zuciya
Wanda ban isa in hana ki hakan ba. Domin ni kan kaina sai da na yi wannan tunanin kafin in zo gare ki da wannan magana.
na tabbata
Amma ina so ki gane cewa ban yi haka domin in tozarta 'yan uwanki ko in shiga alaƙa da ke tsakaninki da 'yan uwanki akan soyayyar ku. Ban kuma yi haka don in raba muku zumunci.
wanda za ya ban kula da tarbiyya.
Na yi haka ne domin samun maslaha tsakanin Bayanin soyayya ko da na zo miki da ita. A baya da muka fara haɗuwa da ke, ban taɓa kawo tunanin cewa za mu yi soyayya ba. Kuma ban taɓa kawo tunanin cewa zan zo da kalmar so gare ki ba. Ba wai don baki da kyan da zan iya kallon ki ne ce ina son ki. Na bar ki lafiya.
Kullum da baki ake furta soyayya. Kunne su ji, zuciya ta yi amsawa. Wanda ya san gaskiya Rabbi ne ɗaya. Ke zan buɗe wa zuciyata. Na tabbata na yi gamo da soyayya. Wanda za ya ban kula da tarbiyya. Muyo zamana amana da soyayya.
Wayyo Allah na. Da dai kar ka bi ni da daɗin bakin maza, saboda namiji ɗan kunama ne. Duk lokacin da ya cije ka sai ya barka da tafi.
Na miki alƙawari, tawa da ke za ta sha bamban da na kowa. Amma ina so ki sani, a kaina sai kin cire mu maza wannan laƙabi da kike musu. Zan rera miki waƙa ta musamman domin nuna yabawa. Kisan duk abin da aka yi maka ka ji daɗi sai ka nuna appreciation ɗinka, ko ba haka ba? So zan miki waƙa ta yabawa ta musamman ba don komai ba sai dan ni ma in faranta miki rai.
Waƙa? To, ina sauraron ka.
Here we go.
Zuciyata dai na kaɗaici, tunda na ganki muradina. Tallafe ni ki sani a ranki, dan ba ni so na sha wahala.
Au, gaskiya kamata in ba da baiti.
To ina jiki.
Charman dudu, charman dudu, wa charmagade. Dariya kake mu? Sai an jima.
Ya haƙuri zo.
La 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 la. Aminu Loba. Zuciya ta dai na kaɗaici, tun da na ganki muradina. Tallafe ni ki sani a ranki, don ba ni so na sha wahala.
Zuciyata dai na kaɗaici, tunda na ganka muradina. Tallafe ni ka sa ni a ranka, don ba ni so na sha wahala, so na sha.
Zuciya ta ki take ƙauna, tunda na ganki muradina. Matso kusa zo nan ki zauna, miyo hira irin ta ƙauna.
La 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 la. La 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 la. Don ba ni so na sha wahala.
Tun a farko ki nake so, na zo gidanku da aure, burina mu zauna tare, a ɗaura mana aure mu tare. Ga mu nan mun taho a jere, za mu shige ɗaki na amare.
Zuciyata dai na kaɗaici, tunda na ganka muradina.
Tallafe ni ki sani a ranki, in ba ni so na sha
Gani
Ɗauki furen soke zan bai wa ina kike. Da na tambayi zuciyata ta ce mini ga ki a tsallake. Na yanke shawara za na sa wa jikina fifike. Domin in tashi in zo ko a ina kike rayuwa.
Ya Hassan! Ya Hassan!
Assalamu alaikum. Sani. Ya jikin nashi? Gaskiya na yi mamakin munasaban tashin hankalin da Hassan ya samu kanshi a ciki. Wannan ya nuna kenan cewa ya samu kanshi a cikin wani yanayi na ruɗani ko ɓacin rai ko kuma wani abu makamancin haka. Saboda jinin shi ya hau fiye da yadda ake tsammani. Shawarar da zan bayar shine idan har ya tashi, a tabbata an yi mai abubuwan da zai kwantar mishi da hankali, kuma ko da wasa kar ku dinga bari ran shi yana ɓaci ko hankalin shi ya dinga tashi. Na tabbata kuna son shi ko?
To maganar masu ai bata taso ba.
Saboda haka Allah ya ba shi lafiya.
Amin ya Allah.
Eh, amma insha Allah zai dawo normal insha Allah.
Mun gode, thank you. Amma Hajiya, tun da aka kawo shi har yanzu bai farfaɗo ba.
Bai farfaɗo ba. Amma Lawan, ni ina ga abin da zai taimake shi shine ya farka ya tarar Sumayya ce ke jinyar shi. Hakan zai taimaka mai.
Haba mama. Ta yaya Sumayya za ta zo ta iya jinyar shi? Gudanar Sumayya take ya kanta ba, ballantana ta zo ta yi jinyar shi. Ina take da hankalin da za ta zo ta yi jinyar sa?
Ka ɗauki Zainab ka kai ta gida, ka ɗauko min Sumayya. Saboda duk abin da ke faruwa mahaifiyarku ta riga ta gaya min. Yanzu ka kawo min Sumayya, ni da ita za mu yi jinya.
Shikenan Hajiya. Kin shirya? Ko akwai wani abu? Za a ƙara sauƙi.
Ina jiran ka fa.
To Hajiya, yanzu za mu gama insha Allah.
Assalamu alaikum.
Gaskiya Alhaji jikin shi yayi zafi sosai. Kuma likitan ya faɗa mana hawan jini yake da shi.
Hawan jini? Hassan da hawan jini? Ɗan ƙaramin yaro da shi?
Ƙwarai, kuma ya ce mana bayan magungunan da za a bashi yana buƙatar
Ina Sumayya? Haba Lawan, ina magana, ina Sumayya?
Ki yi haƙuri Hajiya, zan yi miki bayani. An samu matsala ne. Alhaji ne ya gaddama. Ya ƙi bari mu taho da ita.
Ya haƙuri. Ya riga ya faɗa ya ce ba za ta zo ba. Wai Sumayya guda nawa take? Ta isa ta zo ta yi jinyar shi a asibiti sai dai ni in zo in kwana da shi a asibiti. Abin da ya faɗa kenan, ki yi haƙuri.
Wai me yasa Alhaji yake mana haka? Wato ya fi son ya daɗaɗa ma wani can rai, shi na shi ya kuntata. Wani irin rayuwa ne Alhaji yake so ya sa kan shi? Ina? Ina ba zai ma yiwu ba ne. Me yasa zai dinga mana haka? O ya fi son jin daɗin wasu can a waje. Ya ji daɗin su, mu mu zauna ya namu ya mutu ko?
Ki yi haƙuri.
Wani irin ya haƙuri? Wani irin ya haƙuri? Me yake faruwa haka? Shi sa mahaifin take buƙe ciki irin abin da Alhaji yake mata. Me yake faruwa haka? To wallahi ba zai ba, duk inda za a nemo ta sai ta zo gurin nan ta zo ita za mu yi jinya. Nan me yake so ya dinga wulaƙanta mutane haka? Dan nashi ya zo ya ƙare ƙarasa can ya je ya faranta ma abokin shi, to ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba na gaya miki. Wallahi ba zai yiwu ba. Na me ne? Wai me yasa Alhaji yake mana haka ne? Wannan irin wulakanci ne.
Ki haƙuri, asibiti ne fa, kin san wancan ɗakunan ma.
To asibitin da sai me da baki na ba zan yi magana ba sai mutum wani asibiti ne?
Dan Allah ki yi haƙuri, ba gani na zo ba.
Mu ma ba haka muka so ba.
Shi ya umarce ni da in dawo, Sumayya ta yi ƙarama, shi yasa na dawo. Ki yi haƙuri dan Allah dan Annabi. Insha Allah, dan Allah dan Annabi ki daina tada hankalinki.
Wannan faɗan wannan faɗan da yake hajiya ai sai ya ƙara tayar da mai da wani sabon ciwon. Har yanzu bai tashi ba.
Bai tashi ba.
Ina so.
Ko ina na ji an kira ya sunan ki jin daɗi nake. In na yi rashin ki a rayuwa taron nan yaya nake.
Sumayya, ina breakfast ɗin?
Komai da komai na haɗa gaba ɗaya na cikin mota.
Alright. Bari in je asibiti.
Yala.
Yaya?
Na ce da Allah idan babu damuwa ina so in bi ka jiyanka cikin asibiti.
Ki yi haƙuri ki bari in na dawo da rana sai na tafi da ke ko?
Kin ga idan aka kawo, Allah ya sa aka kawo ki ya zo gida aka yi magana aka tsaye da zance. Allah! Gashi yanda kika sa a cuci sanin nan. Ya bala'i mai kyau.
To,
Kin yi ado, kin yi kyau, kin fito kaman ba zai zan ƙarasa ba.
da gaske?
Sosai. Amma fa kin yi kyau. Kin haɗu sosai.
Anya?
Wai kina so ki ce min dan wannan tafiyar da muka yi har kin gaji kenan?
To ayin ba da dan kai ba ma ni ban ga me zai sa in yi wannan dogon tafiyar ba.
To gaskiya na gode kam. In dai ko haka ne, ya kamata a ce ni ma na nuna miki halacci akan irin wannan ƙoƙari da kika yi.
Yawwa, ka san me?
To ina jin ki.
Dama akwai abin da nake so in gaya maka. Wai ka ga yan uwana ɗin nan, ni wallahi ina bala'in cikin farin ciki yanzu.
To,
Amma ko su kam suna can wai har yanzu suna faɗa.
wai kina nufin duk da ke kin fita harkar su yanzu kin samu wata sabuwar rayuwa, su suna nan suna cikin wannan damuwa?
Of course.
To,
Ka gama ya Hassan wallahi yanke jiki ya faɗi.
yanke jiki kuma ya faɗi?
Wallahi.
A yau ɗin nan?
Don wallahi yanda na gan shi an yi asibiti da shi, da dukkan alamu in bai wasa ba sai kamu da ciwon zuciya.
Ciwon zuciya?
Wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Mr. Planner, ya kamata ka farga. Kai ba mutum ne da ka saba kuntatawa ta zuciya domin kyautatawa taka zuciyar ba. Ya kamata ka san me kake ciki akan Hassan.
Yana kai shiru.
No, ba komai. Just kawai dai na tausaya mishi ne halin da ya tsinci kanshi a ciki.
Allah ya yi ma kowa.
Amin amin, kamar yadda ya yaye miki naki.
Zo nan. Hakika mun yaba da irin kyawawan tarbiyya da muka gani dangane da ke. Wannan ya sanya muke farin ciki, eh lallai mun san an tsaya an yi ƙoƙari a kanki don ganin tarbiyyar ki ta ɗore. Wanda yake kuma mu ma ɗin shi ita irin wannan tarbiyya muka gani ya sanya muka nemi da ki dawo kusa da mu don mu ɗora daga inda aka biya miki. To, baka cika son abu in ka ga yana da kyau ya nisa da kai ba. Sabili da haka akwai wani abokina, so akwai wani ɗansa da ni na ba shi izinin cewar ya zo ya ganki ko Allah zai shirya ku. Muna sa ran zai shigo ko da yau ko goben nan. So da kake shirya zaki baƙo. To amin sa Allah ya miki albarka. Ah, shiga in kin shiga Allah ki nan ki karbo ki tawo mu a miƙo mu ruwa wannan ya ƙare.
Kalmar so baki ke furta, amma a zuciya yake da mazauni.
Ya za muna kan kallon tashar ALC zaka canza mana?
Me kike kallo a nan? Banda wayannan shashashan 'yan wasan Hausa, wayanda ba abin da al'umma suke kullum sai zagin su.
Gwanda da kai ce wasu, amma ina tunanin kai baka san su ba ne, ya kamata a zaunar da kai a gaya maka su waye 'yan wasan Hausa. Amma kafin nan, zauna ka saurara. Mutane ba su ganewa. Wa'innan 'yan wasan Hausan suna faɗakarwa, nishaɗantarwa da ilmantarwa. Wanda kuma kamata a ce duk lokacin da mutum idan ya maka ba daidai ba, kar kai saurin yanke masa hukunci ba tare da ka waiwayi baya ba. Ka duba irin halaccin da ya maka kafin ka yanke masa hukunci. Wannan ai shine daidai ko a musulunci.
Gaskiyanki, 'yar autata, kin yi magana. Domin tabbas uzuri wani babban al'amari ne wanda yake ɗauke da saƙonni a rayuwar al'umma.
Haba Hajiya, yanzu har kin yarda da magana wannan 'yan mitsitsin yarinya?
Bari da shajiyata, to ta goyi bayan nawa sai me? Kuma wallahi dan bakin ciki sai dai ya mutu. Muna nan da ku a wannan gidan. Wannan tashar wata rana sai ta maka amfani.
Haba. Kamar ni, a graduate from UK, wannan channel ɗin zai mun amfani? Wannan shiriritan da suke yi? Wannan zancen na yake da saki.
Sai yanzu ka ga damar zuwa? Zumuɗin ganin ka ya riga da ya kare ko? Domin ba ajin mace ba ne ta ce tana son ɗa namiji. Idan ka sake furtawa to.
Yaya zan yi akan so yau kun sani a tsakiya. Kaina yayi caji na ruɗe ina ta hajijiya. San ba ƙarfi a jikina tamkar mara lafiya. Wai yaya zan yi da ku ne na rasa shin ina mafita.
Wow. Kinga, sai ki haka. Kai, kar ki so ki ga yadda kika yi kyau a hoton nan.
Da Allah.
Allah.
Mu gani? Kai, amma yayi kyau fa.
Now you are good to go. Shikenan? Amma ba kar ki kuskura ki zama addicted to social network.
Me yasa?
Saboda it will make you unproductive.
Yanzu kai ma kana so ka ce min you are not productive?
Ba haka nake nufi ba. Kawai dai bana so ki zurfafa cikinsa.
Na gode. Amma ya maganar?
Sumayya.
Na'am?
Tun ɗazu ina nan ina neman ki, kin biye mu wannan sarkin chatting ɗin.
Haka yanti.
Tun da na ga Aunty Zainab tana neman ki, na san kan ku dai kike ji.
Zo mu je ki ci.
Ah. Kai haƙuri fa. Ina ta zargin ka akan yawan chatting.
Su ne kenan. Ai, barki ji. Social networking ba gurin shiririta ba ne. Kawai wayansu mutane suke ɗauka cewa ai social networking guri ne na shiririta, wanda yake abin kuma ba haka yake ba. Sam sam.
To yanzu kana tunanin cewa wanda halin kirki idan ya buɗe halin kirki zai bisa? Kuma wanda ba halin kirki ba idan ya buɗe ba halin kirki ba ne zai bi wannan bisa?
Sosai ma? Kowa fa yana shiga ne yadda yake so.
Wow, gaskiya ni ma za ka yi min subscribe idan za ka buɗe min WhatsApp.
To shi kenan. Welcome to the real world.
Thank you.
Yawwa. Zo mana.
Ya ka tsaya nan wajen?
Wai abin da nake so na faɗa miki.
Na me fa?
Kar ki da.
Dama ke kika hana shi zuwa da wuri ya zo ya ɗauke ni. Tun ɗazu ina ta jiran ku, amma kuma fa hakan yayi kyau saboda yau ba zai samu damar yin chatting ba. Dan haka sai ku zo mu wuce gida.
A'a. Wanda za ka faɗa kenan? To shi kenan, mu tafi ko.
Ka taso ka ci abinci ka kai sallah.
Ina wani conversation ne sai na gama.
Da kin bari na ƙarasa.
Ka dai ci abinci, bari in ƙarasa maka. Gaskiya ina son mai irin wannan halayyar, sai dai kash, gashi ba shi da lokacin yin soyayya.
Na tabbata na yi gamo da soyayya wanda za ya ban kula da tarbiyya. Muyo zama na amana da soyayya. Wa zana bai wa zuciyata duka cikin samari na rasa waye zan zaɓa. Yaya zan yi akan so yau kun sani a tsakiya. Kaina yayi caji na ruɗe ina ta hajijiya. San ba ƙarfi a jikina tamkar mara lafiya. Wai yaya zan yi da ku ne na rasa shin ina mafita.
Ha! Ya za a yi doctor kamar ni? Ka ce mun ɗauki result ɗin da ba shi ne na gaskiya ba in bayar, ni in ɗauki result na bogi in ba ku, ku je ku yi amfani da shi. An gaya maka ni irin likitocin nan ne da ba su san profession ɗinsu ba? This is unprofessional. Ba zan yi ba. Ka canja tunani.
Wato doctor, na san abin da na zo da shi abin da ya saba ma doka aikin likitoci. To amma abin da nake so ka yi la'akari da shi guda ɗaya shi ne taimako za mu haɗu da ni da kai domin mu yi ga wannan fannin. Musamman ka kai la'akari da irin halin da patient ɗinka ya tsinci kansa a ciki. Shi ma yana buƙatar taimako. Kuma na san kai ma kana son lafiya. Wannan shi ne dalili.
Based on the fact that ka kawo maganin patient ɗina, zan yi considering ɗin. But don't take it for granted.
Insha Allah.
Mr. Planner, zan yi muku wannan taimakon ne ba don wani abu ba, saboda kawo patient ɗina cikin maganar da kai. Dan Allah dan Annabi, wannan abin ya zama sirri tsakanin ni da kai. Saboda yanzu kaga profession ɗina ne fa. Kana ji ko reputation ɗina is at stake. Kar ka yi min wasa da wannan alkawarin idan ka ɗauke shi.
Na fahimci haka, doctor. Insha Allah za ki
Mr. Planner, kiyaye min mutunci. Kar kowa ya san wannan abu.
Insha Allah. Insha Allah za ki. Zan yi ƙoƙari in zo da ita gobe insha Allah. So idan muka wuce wannan stage ɗin farkon, sai mu san yadda za mu ɗora plan B.
Babu damuwa. Ai na riga na gaya muku zan taimaka muku. Amma kamar yadda na gaya maka ne, wannan shine taimako na ƙarshe da zan muku. Bayan shi ba zan ƙara taimaka muku ba, musamman ta wannan sirri. Kuma dan Allah ka cika alƙawarin nan da ka ɗauka na za ka kare min mutunci na.
Wannan magana zan sirri tsakanin da kai. Insha Allah. Ba damuwa, you may leave.
Kaga jiki ya yi kyau kaman ba kai ba.
Rayuwa ke.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya baka sauƙi. Ah, ai an sha fama.
Rayuwa ke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Hassan. Jiki ya yi kyau ko?
Jiki ya yi kyau. Amin dai.
Ai abin da za a yi ma zan sallame ku kawai. Inda za a yi, idan kika gama sallame koma in yaso sai in rubuta muku sallame. Allah ya ƙara lafiya.
Amin. Allah ba da lafiya.
Babu damuwa.
Mun gode.
Babu damuwa.
Sadiq ya zo asibiti ne?
Ai tun da ƙafa na ya zo nan har yanzu ban ga Sadiq ba. A ce irin abin da ke faruwa, abin har ya wuce ɗan uwanka na kwance a asibiti ka zo ka duba shi. Wannan wace irin rayuwa ce? Ai dole a zauna in gyara. Dole ne. Haba, haba.
Dalilin da ya sa na kira ku ba wani abu ba ne illa in sanar da ku maganan da mahaifinmu ya faɗa mana. Kai, tashi ka koma can. Nan ba gurin zama. Akan maganar auren Sumayya. Abba ya ce in sanar da ku ya janye wannan maganan. Ba za ta auri 'yar abokin shi ba. Sannan kuma maganan ciwon da Hassan yake fama da shi. Likita ya tabbatar mana da ciwon a ba shi kulawa na musamman domin zai iya shiga wani babban matsala muddin ran shi yana ɓaci. Don haka Abba ya ce in sanar da ku yanzu Sumayya Hassan zai aure ta.
What? Haba ya ya kuke irin wannan abin ne? Ni ma faɗan cikin gidan nan ne, idan tsinto ni kuka yi ku gaya mun mana.
Habba mana kai kuwa Sadiq.
Dakata, anti.
A'a, a'a, ba na so obey before complain. Ya brother ka yana tsaye yana gaya maka magana, zaka tsaya akan shi kana bashi ansa for what? Zaka tsaya akan shi? Obey before complain, please.
Are you out of your sense? Ba ka da hankali ko?
Ƙyale shi, ƙyale shi. You have to obey the rule. Brother ka ne fa wannan. Brother ka ne fa, obey before complain, please.
Ina za ka? Ina za ka?
Kai. Yawa Sumayya, zo ki gaya musu. Da ni da shi wa kika fi so? Ki zo ki gaya musu na ce, kun gani ko? Ta ba ku ansa. Ko ba ta yi magana ba ta ba ku ansa. Kun ga kuka take yi ko?
Sadiq.
Kun gani ko? Kun gani ko? Kun gani ko?
Sadiq.
Kun ga
Ba ka da hankali ne. You are very stupid.
Kun gani?
Sadiq.
Hassan! Hassan!
You see? Kin ga abin da nake faɗa ko?
Hassan!
Hassan. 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 Sorry. Hassan. Hassan. You see?
Oh my God.
Sadiq!
Haka yake so sai a gaya wa daɗi wa zuwa ɗauke shi a mai da shi asibiti, in ka kashe shi ai kai asara. Ta yaya ya san problem ɗin shi sannan kuma yana so ya ƙara kashe shi zai yi? Hassan!
Hassan!
Wannan shine result ɗin gwajin jinin da aka yi muku. Bayan mun gwada jininku, bari fara da naki ke Sumayya ko? Bayan an yi test ɗin jininku, mun samu Sumayya da result ɗinta kamar haka. Mun yi mata test na RVS 1 and 2, mun yi mata na hypothesis, wato ciwon hanta kenan, mun mata na HIV, wato ciwon kanjamau, sai kuma muka yi mata na sauran su malaria da su typhoid da sauransu. Sai kuma na genotype. Za ka gani kamar yadda ka gani gashi, genotype ɗinta ya nuna cewa tana da AS.
Jinin soyayya da soyayya sun ci.
Saboda haka ita carrier ce, idan ta auri mai AS za ta iya samun, za a iya samun ɗan sikila. Kai kuma naka Ga results ɗin kamar haka. Na HIV ɗinka ya nuna baka da shi. Sannan na hepatitis ɗinka shi ma ya nuna baka da shi, ciwon hanta kenan. Sannan duka sauran na su malaria da su typhoid duka baka da shi. Amma abin mamaki shine genotype ɗinka kai ma ya nuna cewa kai ma AS. Wanda hakan na nuna cewa idan kuka yi aure a tsakaninku za ku iya samun matsala da ‘ya'yan da za ku haifa, saboda dukansu za su zama ne masu cutar sickle cells, wacce za ta zamo sikila. Saboda haka ina ba ku shawara, in har kuka aure juna za ku iya samun matsala da ‘ya'yan da za ku haifa, saboda dukansu za su zama ne masu cutar sickle cells.
Ku bani lokaci domin in je na yi shawara. Ni da zuciyata har da ƙawaye zanayi bara.
Babu komai, fulana na.
Duk wanda ya cancanta gare ni za ya jiyo kira.
Na haƙura kuma na rungumi ƙaddara. Amma ban taɓa manta da kai a tarihin rayuwata.
Shi ko ɗayan ya yi haƙurin neman wata madadina.
Sumayya, ya kamata ki gane cewa dukkanin halin da na shiga a kanki ne. A dalilin ki ne na kwanta ma asibiti. A dalilin soyayyar da na yi miki ne na kasa samun natsuwa da kwanciyar hankali.
Na san kun yi mamakin gani na. Dukkaninku masoya ne asali, kuma kun cancanci yabo a duniyar masoya.
Ke ce jari na sannan kuma ke kika zama riba.
Domin ita karan kanta Sumayya ta san haka. To amma sai dai wani hanzari ba gudu ba. Ba zai yiwu a ce dukkaninku ta aure ku a lokaci ɗaya ba. Domin musulunci bai ba da damar hakan ba. Dole sai dai ɗaya ya haƙura ya bar ma ɗaya. Wannan shine dalilin zuwa na cikin gidanku a daidai wannan lokaci domin mu zauna a samu maslaha. Saboda haka ku biyo ni.
Ciki ɗaya, ‘yan uwa na juna. To ku daina yin faɗa a tsakanin ‘yan uwa.
To, hanya ɗaya ce dai nake tunanin za a bi domin a samu maslaha akan wannan al'amari.
Mai ya faru ne ‘yan uwa?
Shawaran dai ga ta kamar haka. Akwai gwajin Jini da ake na ƙwayan halitta ga masoyan da suke son junansu kafin su yi aure. Ina ganin hakan idan aka yi zai taimaka wurin fidda wane ne Allah Ubangiji zai zaɓa musu ita ‘yar uwanku a matsayin mijin da za ta aura. Hakan za mu bi. Ina ga shi ne kawai za a samu maslaha. Amma ina son don Allah mu binne wannan sirrin ba tare da gida sun san ya aka yi har aka samu matsala akan wannan al'amari ba. Za mu tafi, duk wanda Allah ya sa jinin shi ya yi daidai da na Sumayya, to shi ne Allah ya zaɓa mata a matsayin mijin da za ta. Shi kuma ɗayan sai ya haƙuri. Amma ya kuka gani? Shin kun amince?
Ke ce jari na sannan kuma ke kika zama riba. In zo gare ki don Allah kar da ki ce sai na duba.
Kun ko zo daidai da lokacin da result ɗin naku ya zama ready. Wane ne Sadiq? Yawwa, na san ba kai bane don kai dama ai patient ɗina ne. Ba kama daɗe da barin asibiti ba. Malam Sadiq, to ga result ɗinka nan. Zan karanto maka sakamakon kamar haka. Bayan mun yi maka test, mun gano cewa kana da cutar ya kai sakaci haka? Ku gafarce ni.
Lallai ina da malaria.
Amma don Allah kula da neman magani. Tsaya ka treating ɗin malaria ɗin nan don saboda ya rabu da kai once and for all. Bayan haka mun yi maka test na HIV, mun tarar baka da shi. Mun yi maka test na typhoid. Amma kuma kai AS ne. Genotype ɗinka ya nuna cewa kai carrier ne na sickle cell. Don haka ka kiyaye, kar ka auri mace da ita ma AS ce, domin za ku haifi 'ya'ya wanda suke sun zama masu ɗauke ce na sickle cell. Misali, idan mace AS ce, to kar ka aure ta, dan ko in ka aure ta duk 'ya'yan da za ku haifa za su zamanto masu ciwon sikila. Kaga ko ba za a so haka ba. Sumayya, ke dama ba a daɗe ba kin zo, kuma na gaya miki status ɗinki, saboda haka ki kiyaye, ke ma ba za ki aure mai AS ba. Yawwa, sai kai Malam Hassan, Malam Hassan, Malam Hassan. Malam Hassan, dama duk ba a daɗe ba test kowane iri na yi maka shi a asibitin nan, ka riga ka san status ɗinka, sai dai guda ɗaya na genotype kenan shi ne wanda baka sani ba ko? Malam Hassan, genotype ɗinka ya nuna cewa kai AA ne. Saboda haka za ka iya auren mace ma wacce take carrier na sickle cells, kuma za ku haifi ‘ya'ya wanda suke da sickle cells ba. Ka gane ko? Saboda haka a kiyaye ga result ɗinka, ga record. Haji Sadiq? Ni ina muna da nata. Mr. Planner, wai kai ne nan? Mr. Planner, ni fan ɗinka ne sosai ba. Wallahi programs ɗinka ba sa wuce gaskiya. Saboda haka ci gaba da ƙoƙari. Thank you so much.
Ina so ka yafe akan irin rashin kunya da na maka.
Kar ka damu, dama haka rayuwa take. Komai ya riga ya wuce. Kaji. Iya ke haba. Ya. Kaji. Da Allah ka.
Ka ji abin da ya faru kenan, Alhaji. Domin ni ma doctor ne ya sanar da ni. Shi abokina Mr. Plana bai sanar da ni komai ba.
Yanzu dukkanin wannan walwala da farin cikin nan da muke ciki, dama shi wannan Mr. Falana din duk shi ya tsara abin nan. Allahu akbar. Hajiya, kin ji?
Gaskiya ne, Alhaji. Lalle wannan Mr. Planner ya yi ƙoƙari. Shi ma ya kamata a samu a yi planning ɗin abin da za a yi masa na kyautata domin ya saka mu a cikin farin ciki mu da yaranmu.
Wannan kuma gaskiya ne. Kai, alhamdulillah. Abin da za mu yi da kai. Ka san dama an ce wasu sunansu ya kan bi su. Akwai yadda za a yi ka jawo min shi Mr. Fulana gidan nan, nema akwai wani abu da nake jin zuciyata tana fulanin zan masa na alheri.
Da kyau, Daddy. Shikenan.
Bari dai ba zan ce kuma ba sai na gan shi.
Gaskiya ne, Alhaji, gaskiya ya kamata.
Wasa na bai wa zuciyata duka. Cikin samari na rasa waye zan zaɓa. Na ɗauki furen soke zan bai wa ina kike. Da na tambayi zuciyata ta ce mini gaki a tsallake. Na yanke shawara za na sa wa jikina fifike. Domin in tashi in zo ko a ina kike rayuwata. In an ji ina furci soto da ke nake. Ko ina na ji an kira ya sunan ki jin daɗi nake. In na yi rashin ki a rayuwa taron nan yaya nake. Domin kuka na san ba mai iya gane fuskata.